Wato jama'a, ana nan ana ta shirye-shiryen komawa yaƙi karo na biyu. A kullum abin da ake shirye-shirye kenan tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Duk masu bibiyan mu, wai maganar a zauna lafiya ko kuma a yi sulhu, duk abin da ba zai yiwu ba ne. Dole ne sai an gwabza. Dole ne sai an gwabza. Dole ne, musamman wannan tafiyar Trump ɗin ƙasar China ya dawo, da kuma yadda ƙasar mamaya take shirye-shirye, da kuma yadda suke kallon yadda Iran take so ta yi mamaya a Middle East. Babu yadda za a yi su bar Iran ta yi wannan mamaya, dole ne sai sun yaƙe ta. Amma kun san me abin mamaki? Wannan komawa kashi na biyun fa, ba fa Iran ce take da tashin hankali ba, kuma sannan ba American ba. Duk da dai akwai ƙasar mamaya a ciki, amma akwai ƙasashen da sun fi su tashin hankali a kai. Su waye ƙasashen? Su ne irin su Turkiya, irin su Dubai, irin su Qatar, da kuma irin su Saudiya, da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Middle East nan gabaki ɗaya sun fi Iran tashin hankali. To ya suke da tashin hankali bayan su suna ɗan dama-dama? Kun san me tashin hankalin su? A yaƙin kwana 40 da aka yi a wannan lokacin, a yanzu haka suke cikin ta wannan ganin wannan yaƙin na ganin cewa duk abin da yaudarar da ƙasar America ta yi musu, da ƙoƙarin za su kare su, da ƙoƙarin suna da makamai, da ƙoƙarin su a yadda suka ɗauka a wancan yaƙin, harbi ɗaya, wato missile ɗaya na Jamhuriyar Musulunci na Iran bai isa ya zo sauka a ƙasashen su ba. Amma a yaƙin kwana 10, kwana 40 da aka yi, sai gashi ƙasashen su sai da ya zama kamar wani ruwan sama, kamar wani ruwan sama ake, babu abin da yake karewa, duk da sun ga yadda ƙasar mamaya ta yi. To me yasa suke cikin tashin hankali a yanzu? Tashin hankali a yanzu su ne sun tabbatar da cewa idan za a yi komawa na bifa, dolen dole, in dai dolen dole, babu yadda za a yi su bar ƙasar American ta yaƙi na ita kaɗai, dole sai ta saka su, ko kuma ma in ce ita ce take control da su, ba wai su ne suke control da ita ba. Duk da mun ga ƙasar Saudiya ta fito ta tabbatar da cewa tana so ta fito da wani tsari yadda za a haɗa ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, ya kaman yadda ƙasashen Europe suka yi, ya zamto babu yaƙi a tsakaninsu, babu yadda za a yi wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa, babu yadda za a yi a ajiye yarjejeniya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Saudiya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Masar, ba yadda za a yi ta yaƙi Qatar da dai sauran ƙasashen nan gaba ɗaya. To mun tabbatar da cewa kuma wannan zaman idan har ya riga ya yiwu, to tsakaninsu da Iran sun riga sun sa wata katanga, ba zai yiwu ba. Amma kuma kun san meye babbar matsalar? Ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari ba, sannan kuma ƙasar America ba za ta taɓa bari ba. Sannan kuma yaƙin zai tashi tsakaninsu da Iran zai koma da ƙasar mamaya ne. Ƙasar mamaya za ta dinga yakar su ne ga baki ɗaya da ƙasar America daga lokacin da suka bijire. Kuma sannan ba su da shirin da za su kare kansu daga ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ga baki ɗaya, yanda kuka tana kai hari Lebanon inda ta ga dama, da yanda kuka tana kai hari Gaza yanda ta ga dama, to za ta iya amfani da manya-manyan jirage domin ganin ta kai musu hara. Kuma sannan tana da sirrinsu, komai nasu, asali ma matakan tsaro nasu su ne ita take juya musu. To kun ga barin Iran ko kuma goya wa Iran nan take ba zai taɓa zame musu nasara ba. Ba zai taɓa zame musu nasara ba. Sannan kuma goya wa ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya nan take nan ma ba zai taɓa zame musu nasara ba. Saboda mi? Saboda sun ga yadda Iran take da ƙarfi. Sun ga kuma yadda Iran take da makamai, sannan kuma sun ga yadda aka jijjiga ƙasar American ɗin, kuma sannan aka jijjiga ƙasar mamaya ɗin. Sun gani. Sannan kuma ba su da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin kariyan da za su kare kansu. Duk da dai yanzu suna ɗauko hanya, yanzu a ƙasar Saudiya tana ɗauko su, tana ɗauko haɗin kai da Pakistan da waye da waye da kuma ƙasar Turkiya. To amma dole dole duk yanda suka yi ƙoƙarin haɗin kan nan, ba za ta haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai ƙasar Isra'ila da ƙasar mamaya, ƙasar mamaya. Daga zarar sun haɗa kansu fa, to kamar an kori ƙasar mamaya ne, kuma an kori ƙasar American ne. Su kuma ƙasar mamaya da ƙasar America, idan suka tabbatar da cewa fa kansu ya riga ya haɗu, to za su fasa ne kowa ya rasa. Me yasa nace za su fasa kowa ya rasa? Tunda su sun san sirrinsu, sun san makamansu, sun san iya adadin ƙarfinsu, kuma sun tabbatar da cewa haɗin kansu zai jawo matsala ga ƙasar da ƙasar America take ƙoƙarin karewa, ita ce ƙasar mamaya kenan. Ita kuma ƙasar mamaya ba wai yanzu ba, nan gaba, tun ba yau ba, ƙoƙarinta ta juya ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kamar yadda ƙasar America take juya ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Amma ƙasar Iran ta zo ta yi mata target. To a yanzu a wannan sa'in san da ake yi, duk inda suka juya to suna da matsala. Gwara ma su tsaya ɓangaren American ɗin lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, ko kuma lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, a lokacin da ƙasar Iran ta fusata, za ta yi musu da sanyi sanyi. Amma daga zaran sun juya wa ƙasar mamaya, ƙasar American baya, to fa ƙasar mamaya za ta bare ne uban kowa ya rasa. Dama sun ce ba za su tafi su su kaɗai ba.
Idan ba suka tashi tafiya, ba su tafi su su kaɗai ba, za su dinga kai mugayen hare-hare ne ta ko ta ina. Zai zama ma sun bar Iran ɗin sun koma kansu. To ya zama dole ne su dawo su haɗa kai domin yakar Iran. Yakar Iran kuma sun tabbatar da cewa ba nasara za su yi ba. Shi yasa nake gaya muku, ba su da a yanzu ba wai Iran ce take da tashin hankali ba, ba American ce take da tashin hankali ba, su wa'annan ƙasashen su suke da tashin hankali. Sannan kuma su suka jawo kansu. Su suka jawo kansu, amma suna cikin tsaka mai wuya. Kuma sannan za a yi yaƙin. Za a yi yaƙin, kuma duk ƙasar da ta juya aka yi amfani da ita, kuma aka yi amfani da sararin samaniya ta, ko kuma aka yi amfani da ƙarfinta, to fa jamhuriyar musulunci ba za ta barta ba. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne iya daka. Za ta dake ta ne. Kuma sannan su kan sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, duk da dai suna ganin cewa za su yi nasara idan suka haɗa kai, tunda a wannan karan ana tunanin ba Saudiya kaɗai ba, har Turkiya sai ta shiga. Ba su Katar, ba su da bai har su Masar sai an gansu tsumu tsumu, saboda daman gabaki ɗaya suna bin maradan Turawan nan ne. Dole za su yi amfani da su su sa ƙarfin su wajen yadda za su yi su tankware jamhuriyar musulunci, domin ƙasar America ta ci gaba da juya Middle East yadda take so, ta ci gaba da juya Middle East, kuma ƙasar mamaya ta samu abin take so. Dole ne su haɗa ƙarfin su, amma kuma haɗa ƙarfin nasu za su haɗa, amma ba su yi nasara ba. To shi yasa suke cikin tashin hankali. Kuma sannan su bari su ce za su juya baya, nan kuma ƙasar mamaya za ta ce ta tabbatar da cewa tafiya za ta yi, to za ta fasa, za ta kai hari inda take so ne, za ta kashe, za a iya cewa ma za ta iya kashe shugabanni, za a iya, tunda daman ta san target din, ta san komai, za ta iya kai hare-hare, mahaukatan hare-hare, sannan kuma za a yi mata rubdugu. Ita kuma ƙasar America ita ma za ta ci gaba da taimaka mata, duk da jamhuriyar musulunci ba shiru za ta yi ba, za ta yi ƙoƙarin kare su. Amma yanda su suka san ƙasashen Middle East, suka san yadda tsaron Middle East yake, Iran fa bata sani ba har yanzu, tunda asali ƙasar mamaya da kuma ƙasar America su ne suke tsara wa Middle East yanayin tsaron su da yanayin kyamarorin su da yanayin komun su na shige da fice. Kun ga ko ta nan za a iya cewa rayuwar 'yan Middle East gabaki ɗaya tana hannun ƙasar mamaya ne da kuma ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan karan karo ne wanda za a yi ba ta kashi fiye da muke tsammani, fiye da muke tunani. Sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. In koma shi ne, Allah shirye su. Amma akwai aiki, akwai tashin hankali, dole sai sun yi, dole ne sai sun yi, dole ne sai sun kawar da jamhuriyar musulunci, sai sun yunkurin kawar da jamhuriyar musulunci, ko dan ƙasar mamaya ko dan muradin ƙasar America. Duk wannan kaza kaza din da wannan yawon da wannan abubuwan, ƙarshe dai dole sai an haƙura, ko ba a ganin nasarar, ko da ba a ganin nasarar, sai an jarraba, sai dai a yi gabaki ɗaya a tafi. Sai dai Ubangiji Allah ya gyara, Allah sa.
Wata kan ba a gama da wata ba, ga wata na ƙara ɓullowa. Ƙasan Amerika haɗamanta ya mata yawa a lokaci ita ke so duka ta haɗe mai wa'annan ƙasashen ta yaƙe su a lokaci ɗaya. Zan ga ta ya za a yi. Wanda ƙasan Cuba ta fito ta tabbatar ma da duniya cewa fa tana da zarran kare kanta in har ƙasan Amerika ta ce za ta ci gaba da mata barazana ko za ta kai mata hari ko tana da shirin yaƙanta. Wanda ƙasar Amerika tana nan tana yin wa ƙasan Cuba barazana da alamun cewa tana so ta ƙara yaƙan ƙasan Cuba a wannan lokacin, wanda dai ta tabbatar mata cewa ko da wasa ta kuskura ta kai mata hari ko ta nemi ta mata wani abu, to tabbas ƙasan Cuba ta ce ita ma za ta kare kanta. A wannan lokacin wanda ƙasar Amerika take kan yaƙi da ƙasan Iran, wanda ta kasa mata komai, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, sun taron mata sun kasa komai. Yanzu ina ga tana tunanin cewa idan ta gama da ƙasan, tunda ta kasa da ƙasan Iran, maybe za ta ƙara bulla ƙasan Cuba ne, wanda tana gani kamar nan gurin zai fi mata latsi latsi kenan. Wanda kun san su duk inda suka ɗauko faɗa dole sa neman soft landing, inda za su gudu su lallaba su nemi wanda suka fi ƙarfi su faɗa. In ba ku sani ba, America tana kan supporting ɗin ƙasan Ukraine ne akan yaƙin da suke da Rasha, tana tura mata sojoji da wasu abubuwa. Da ta ganin gurin ya gagare ta, kawai ta yi switching ta faɗa a Venezuela. Bayan ta faɗa Venezuela, nan ɗin ma da ta ga dai ta riga ta kama shugaban ƙasan, ta gama da shi, ta samu abin da take so, sai ta faɗa ƙasan Iran. Bayan nan gurin ta nema ta faɗo Najeriya. Allah ya taimaka ƙasar Najeriya da addu'o'in jama'a, da kuma aka yi sa'a cewa Bola Ahmed Tinubu iya da hankali, ya da wayo. Suna fara wannan abin sai bai can baki da ƙasar America ba, sai ya ce musu yana buƙatar su da su zo su taimaka masa a yi faɗa da 'yan ta'addan Najeriya kenan. Wannan lokacin wannan kalmar ne ya taimaka ma Najeriya. Da a ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tirjiya ko ya gaggaya ma ƙasar America magana ko ya nuna musu cewa shi ma jan wuya ne, da Allah kaɗai ya san abin da ke faruwa a cikin Najeriya a wannan lokacin. Amma Allah ya taimaka Najeriya, Najeriya ta tsallake daga wannan tarkon. Daga nan gurin yanzu ya fara yunkurin ƙara faɗa ma ƙasan Cuba, wanda a wancan lokacin ya yunkurin faɗa ma ƙasan Denmark, da ya ƙasashen duniya sun yi ca a kansa, nan ma sai ya ƙara zillewa ya kwantar da magana. Sai ya nema a wannan lokacin ya ƙara faɗa ma ƙasan Cuba.
Yanzu ƙasan Cuba ne yanzu America take ma barazana. Ina tunanin ƙasashen nan kamata ya duka su haɗa kai fa su taron ma wannan ƙasan da ta hana duniya zaman lafiya. Ina ga abin da ya kamata su yi mata kenan. Kawai duk wata ƙasa da take da beef da ita da ƙasar America, kawai su haɗe mata kai a lokaci ɗaya, su nuna mata ba ƙarya kawai. Ina ga abin da ya fi musu kenan. Warware kai ba za su samu nasara ba. Kawai su haɗe mata kai. Me ra'ayinku? Sa ra'ayinku a comment section. Yawwa, wani ɓoye al'amari da aka ɓoye shi, Allah ya riga ya tona asiri, abin ya fito fili. A inda aka samu labari cewa ƙasan Isra'ila ta zagaya ta gina military base guda biyu a ƙasan maƙociyar ƙasan Iran, watan Iraq kenan. Inda ta samu ta gina wannan military base ɗin guda biyu a ɓoye na sirri, don tunanin cewa idan sun koma wannan yaƙi karo na uku tsakaninsu da ƙasan Iran, za su yi amfani da wannan military base ɗin su jibge sojojinsu, sannan su jibge makamansu don su samu sauƙi wurin kutsawa cikin ƙasan Iran ko wurin aika ma Iran makamai masu linzami, watan ta cikin wannan ƙasan Iraq ɗin kenan. Wanda duk wannan shiri da aka yi sa fa, wa duk shiri ne kawai yanda za a gani kowa ko za a iya samun nasara akan Iran. Yanda an fafata na farko ba a samu nasara ba, an fafata na biyu ba a samu nasara ba, fafata da aka yi na biyu har gayyato ƙasa America aka yi. America ta zo ta baje basirarta, ta baje ƙarfinta, ta baje kolinta, ta gayyato ƙawayenta, amma duk da haka sun kasa samun nasara ƙasan Iran. Sai yanzu aka samu dama da aka samu aka haɗa kai da makociyarta aka gina military base na sirri a ɓoye nan, wata makociyar ƙasar Iran kenan. Amma duk kuna gani cewa wannan abubuwan, duk abin da aka baje koli na farko, na biyu, kuna gani za a samu nasara akan Iran, wanda su karan kansu tsoron shiga cikin ƙasan Iran din suke in ba a ɓoye za su shiga cikin ƙasan Iran ba. Kuma Iran a kar take kallon, saboda Iran tana amfani da satellite ɗin ƙasan China. Kuma ba wai Iran ba ne ko take watching ɗin border ɗinta, a'a, China na mata watching, kuma Russia na mata watching ta turu satellite ɗinsu. Don haka babu yanda za a yi wa'annan ƙawayen kai, ko da a ce gabaki ɗaya mutanen cikin ƙasan Iraq ne za a juya su gabaki ɗaya su koma sojin ƙasan Isra'ila, wallahi ina mai tabbata muku ba za su samu nasarar kutsawa cikin ƙasan Iran ba, saboda Iran a ankare take da bojojinta, kar take kallon ko ƙwaro zai kutsa cikin bojinta tana kallonta, balantana ƙasan Isra'ila. Watan duk shirin da suka yi aka ɓoye, ana jira kawai da afka ma ƙasan Iran a lokaci ɗaya a samu nasara a shiga cikin ƙasanta. Amma kuma sai gashi ƙanƙanin lokaci an riga an gano da wannan military base ɗin da Isra'ila take ta ƙara haɗawa a cikin ƙasan Iraq kenan. Wannan duk wani abu da za su yi ba samu nasara akan wannan abu. Da ma sun kwantar da hankalinsu, sun daina ɓata lokacinsu akan irin wannan munafuncin. Yasa Iran ta ce musu ita ba ta son cece kuce fa, kawai in za a zo a yi faɗa, a zo a yi faɗa din. Ba ta son wani munafunci da ɓoye-ɓoye da wani ƙananan ƙananan maganganu da cacan baki. Kawai a fito a buga, in za a buga a fafata kawai, a fuskanta juna kawai, a buga yaƙi. Amma maganan ƙani ƙanin magana mun ce kaza, gobe wannan sun ce kaza, kawai idan ta ce ba ta son wannan magana, da haka ta daina tanka su. Kawai in za a yi faɗa a fito a yi faɗan kawai. Watakan a cikin yarjejeniya da aka kulla tsakanin ƙasan Pakistan da ƙasan Saudi Arabia a shekarar da ta gabata, a yanzu dai wannan yarjejeniya ta fara aiki, a inda ƙasan Pakistan ta tura sojoji guda 8,000, sannan ta haɗa da jiragen yaƙi guda 17 ƙiran JF-17, wanda wannan jiragen yaƙin mafi yawancinsu an ƙera su ne da taimakon ƙasan China, wanda ta jibge su a ƙasan Saudi Arabia don ƙara ba ma mahajjata kariya saboda hare-hare akan wannan yaƙi da ke faruwa a yankin Middle East tsakanin ƙasan Iran da kuma ƙasan Isra'ila, ƙasan America. Wanda kowa ya sani, a kwanakin baya da aka fara wannan yaƙe-yaƙen, an fara samun wani munafunci wanda ake zargin sa wannan abin yana fitowa da ƙasan Isra'ila ne, wanda suke tura wasu daga cikin maleka asirinsu su je su kai hari a cikin ƙasan Saudi Arabia ko ƙasan Dubai ko wata ƙasa na ƙasashen Larabawa domin su ƙulla mawa ƙasan Iran, su ce ƙasan Iran ne, don saboda a ƙara tsanan Iran, don musulman duniya su ƙara tsanan Iran. A kan da sai ga musulman duniya suna goyon bayan ƙasan Iran, to bari su yi amfani da wannan daman dan a sa a ƙullace ƙasan Iran kenan. Wanda da dukkan alamu a zargi na ni fa ina tunanin cewa yanda aka yi a wannan lokacin da ake fafome dan Hajj, ina tunani cewa wa'annan mutanen za su iya amfani da wannan daman su kai hare-hare a cikin ƙasar Saudi Arabia don su kulla ma ƙasar Iran. Saboda wannan lokacin duk sanda aka ce an kai hari cikin ƙasar Saudi Arabia a lokacin mahajjata, to tabbas za a tsana kowace ƙasa ne ta aikata wannan abun, ko ba za a goyi bayan Iran ba. Wanda a wannan lokaci ina tunani cewa duk da kun san cewa Amerika da ƙasan Isra'ila suna nan suna shirye-shiryen ƙara afka ma ƙasan Iran a wannan lokacin, tunda sun ga cewa duk yanda za su yi, sun kasa shawo kan Iran kuma sun kasa samun nasara kan Iran. Sun yi kiran goyon baya, an ƙi ba su amincewa, ba ƙasan da ta yadda ta shiga wannan yaƙi tsakaninsu. To a wannan lokacin da ƙasan Pakistan ƙara shiga cikin ƙasan Saudi Arabia don ƙara ba da tsaro a cikin ƙasan Saudi Arabia Don mahajjata su samu su yi aikin hajjin su cikin kwanciyar hankali da natsuwa da tsaro har su yi su gama su dawo gida lafiya. Amma dai komai zai iya faruwa a wannan lokacin, saboda ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika suna shirin ƙara kai hari na biyu, wanda ba wanda ya san me zai faru a harin nan nasu da za su yi. Za su iya kai hari cikin Saudi Arabia. Sai dai mu ce Allah ya ƙara karewa dai a wannan lokacin, Allah ya dawo da kowa gidansa lafiya.
Wato jama'a, akwai tsinannu a ƙasar nan. Duk masifar da muke ciki, mu daina cewa Allah ne, mu ke sawa kanmu. Amma na rantse da girman Allah, ɗan arewacin Najeriya akwai rashin wayewa da rashin ganin tsarin mulkin wata ƙasa, shi yasa ba zai taɓa kawowa yankin ya zauna lafiya ba. Akwai jahilai, akwai tsinannu, akwai waɗanda su ana ce musu ga mutuwa suna cewa ina mutuwa take, ku zo mu sa kanmu. Amma ku tsaya ku saurara ku ji abin da wasu jahilai daƙiƙai wawaye suke faɗa akan mulkin siyasa, ku ji kuma abin da wani malami ya fito mai da musu martani. Shi yasa muke uzuri, ba komai muke magana ba, saboda babu wanda za a yi wanda bai fita ba, wanda bai ga mulkin wata ƙasa ba, wanda bai ga yadda ake rayuwa ba, kuma ka zo kana sa'in sa tare da shi, sai dai kai ta mai da addu'a, Ubangiji Allah shirye shi. Idan ko ba shiryayye bane, Ubangiji Allah sa masifa take da yake jawo ƴan uwansa ta ƙare a kansa da garinsu da kuma danginsa da ƴan uwansa, sai ji daɗin yin kuka ko kuma zama shi kaɗai. Ku saurari wannan bidiyon.
Kan wani musulmi na arewa ko na kudu ko duk inda yake a faɗin ƙasar nan, in dai a ƙasar nan yake, bai zaɓi Bola Ahmad Asiwaju ba da Kashin Shatima, wallahi ni ban yadda da musulmi bane. Wallahi ban yadda musulmi bane, dan ba yanda za a yi musulmi ya ƙi ɗan uwansa musulmi. Za mu yi sauka 1101 yau, kuma mun yi
Idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau a gidansu ne, gida mai kyau nasu ne, mota mai kyau nasu ne, ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya, ruwan gidansu ba ruwansu da nareka na Najeriya, wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo matsalar su ce, suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗinmu shine buƙatar su da Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru. Shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah bane ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah dama ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdil lahu rahmanu madda. In ka ce iskanci zaka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunufin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yanda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu.
Kina gani jim kaɗan jim kaɗan sai ya kashe ki.
Muka yi maganar soyayya fa da shi fa, ya je ya auro yar ciki na ya dawo. Ai ya gama cin mutunci na.
To ba ki zo ta biyu ba shi
Ba na so. Ai idan yanzu Ali Tallafi ya aure ni, zai aure ni ne saboda
Saboda me?
Saboda ya zama mijin hajiya. Ina muna bidiyo ne da shi, shi yasa.
Shi to ai shi ma alhaji ne, ba ki ga yanzu ya zama eya ne ba, shi ma ya zama babban mutum. Kin ga ya ƙara.
Ni yanzu ya min yaro.
A wallahi bai miki yaro.
A wancan time din ne bai min yaro ba, amma tun da ya karo
Yanzu dai za mu sasanta, mu za mu ɗauki noman nauyin komai, za mu ɗauko shi, ko mu kai ki ko mu kawo shi, wanne kika ki so a ciki?
Ali, ka rufa kanka asiri.
A'a.
A mai suna Ali Suwaga, wallahi tallahi ka ba ta shawara, ka ba ta shawara ta zo ta rufa kanta asiri. In aure ta, in yi ta biyu da ita. Wai na je na aure yar cikinta. Ha! Ita Nazira tana can gefe, ni kuma ni da ita ke kaga loman ne. Kuma gashi nan kwanan nan insha Allah zan shiga Madina ne ma. To ka gaya mata ina sauka a Madina, in na gama abin da zan yi insha Allah, na gama ibada na, sai a ɗaura mana aure. Mu dan kai sati 3 ko sati 4 sai in dawo. Bayan kuma can in tana so sai ta sake dawowa. Ali Suwaga, dan Allah ka bata shawara. Na san ina da kai miliyan 20 ma za ka iya bata sadaki. Karki damun dai kuɗi ne. Diamond, diamond, lu'ulu'u, eh, ina son ki, ina ƙaunar ki.